Jagorori ne, dan jagorori muke so za mu aura.
Wa kike so a cikin Hizba?
A cikin wa?
Yan Hizba.
A mun wuce gurin.
Ban gane ba.
A ai mu aka ce maka matan jagorori, muna nufin kamar kwamishinoni, yan majalisu, yau wato su muke nufi, ba yan Hizba ba.
Gaskiya na shiga cikin tashin hankali don ban yi tunanin in mun zo za a bar mu tafi ba.
Sabida me?
Saboda irin rawar da muke, dan 'yan lokuta ma yanzu haka ta gudu.
Sabida me ta gudu?
Saboda tana tunanin in ta zo Hizba za a kama ta.
Na ji daɗi sosai saboda ta haka ya tabbatar mun da cewa eh, Hizba ta san abin da nake yi.
Ok, ya kuma ka ji daɗin zuwa ga Hizba?
Na ji daɗin zuwa na yadda hukumar Hizba suka karɓe mu, kuma yadda suka mana magana, suka ja mu a cikin ƴaƴa, ko kuma sun ɗauke mu a matsayin ƴaƴa, ƴan uwa, kuma sun nusar da mu abubuwan da yake.
Wani tanadi da kuka yi wa 'yan TikTok wayanda ba su ji abin da aka ja musu hankali?
Eh, abin da aka yi wa 'yan TikTok shine za a ƙoƙarin su canza al'amuran su. Gwamna ya musu alƙawarin cewa mai sana'a za a taimake shi, waɗanda ba su da sana'a za a taimaka musu, za kuma a aure da wani suka da aure, waɗanda kuma ba sa da aure, wanda suke kuma da wata ƙananan sana'a, za a taimaka musu domin a yi mutane su zama mutane na gari.
Kuma 'yan Hizba ne ya kamata in kuna da aure a ɗan ƙaƙƙara muku a cikin TikTok.
To ai mu da yake ka gane gaskiya babu irin yanayin da na shiga, saboda na san ni babu abin da nake aikatawa. Na ji daɗi ma saboda na san cewa wannan kiran da aka yi mana insha Allah alkhairi ne, kuma mun zo mun ga alkhairi.
Kana ɗaya daga cikin wanda kai maganganu a kan Hizba ba?
Eh, haka ne, ina ɗaya daga ciki, amma ni maganganun da nake na a kawo gyara ne, ba wai na ba ko kuma na soke su. Duk maganar da nake na a kawo gyara ne a koda yaushe abin da muke yi.
Ka ji daɗin zuwa Hizba?
Na ji daɗi saboda an tattauna abubuwa masu muhimmanci.
Kamar me da me kenan?
Especially aka ce za a yi mana aure na 'yan TikTok.
A wanda irin yanayi ka shiga ranar da ka ji an ce ana neman 'yan TikTok a Hizba?
Yanayi?
Eh.
Me za a shiga yanayi?
Kai baka shiga yanayi ba?
Yanayi kamar ya?
Irin har ne?
Tsoro A kan me?
Eh, baka ji tsoro ba.
Shakira yan baya mai kayan mata.
A Hajiya Shakira, a wane irin yanayi kika shiga ranar kika ji an ce ana kiran 'yan Hizba, ana kiran 'yan TikTok zuwa Hizba?
Gaskiya na tsorata, kuma yanzu ma haka maganar nan da nake yi a tsorace nake. In ba gani ne Allah ya sa na fita salin alin babu wani malƙaye ba, gaskiya ba zan da daidai ba.
Me yasa kika ji tsoro?
Kawai saboda ni mai laifi ce.
Kin aikata laifuka kenan?
Eh mana, amma ai na daina.
Saboda akwai wanda na yi tunanin idan muka zo kamar ba za a bar mu ba za a yi.
Ka aikata wasu abubuwa kenan.
Eh to, amma na dai sauke su gaskiya, yanzu ba sa kai abubuwan
Kamar me da me ka aikata wanda kake tunanin Hizba ta iya neman ka?
Ni abu ɗaya ne gaskiya na aikata wanda
Menene?
Cikin gyararraki da ya kamata a yi a Hizba, saboda matan da muke da su a wurin manhajar TikTok gaskiya suna jawo mana matsaloli daban-daban wanda ake kuɗin goro, ake zagin kowa da kowa, wanda kuma haka kuskure ne.
Kuma kana ɗaya daga cikin mai ba mata gudunmawa kake aikata laifi.
Daman dai lokacin ya zo min ina da wasu uzurruka don har na posting akan cewa zan yi tafiya, to amma kuma dai tafiyar ma bata yiwu ba, sai kuma ina shiga live sai na ga mutanen mu sun zo, kuma na ga ana gudanar da abubuwa da yake bani da nisa da Hizba inda nake kasuwa, kawai sai na ce bari in ƙoƙari in zo.
Na ɗan yi shaking kuma na ɗan yi confused about. Ina tunanin in muka zo za a iya killace mu ko a yi mana aure ko kuma a yi mana faɗa ko irin abubuwan da ake.
Ji daɗi, actually na ji daɗi sosai saboda na kalli hakan a matsayin wani synergy ne da ake so a creating tsakanin TikTokers da kuma Hisbah Board gaba ɗaya. Yeah.
Baka ɗan ji tsoro ba ko wani abu?
Me zan ji tsoro? Me laifi shi yake jin tsoro ai.
Ka ɗan aikata.
A gaskiya dai abin da ya min na dan ji wani ɗarɗar, to Hisba tana neman mu, idan mun zo me Hisba ta mana. Haka dai kawai na ji dai zan iya zuwa. To na zo kuma a gaskiya na ji daɗin zuwa Hisba.
Kin ɗan aikata wasu abubuwa kenan kafin ki zo?
A'a, gaskiya babu abin da na aikata, kawai da yanayin yadda suke kame da kansu shi ne ɗan tsorata ni.
Kuma na ji labarin an ce kuma an ce ana nema za a yi wa 'yan TikTok aure. Kina ɗaya daga cikin
Aure? A'a, ba na ɗaya daga cikin.
Ba wanda kika zaɓa ne?
Daɗi har cikin raina.
Saboda me?
Saboda ganin cewa za ka kawo gyara cikin TikTok, kuma ganin cewa har a ce yau 'yan Hizba ne za su buƙaci TikTok su zo, na san cewa dai alkhairi ne insha Allah.
Dai ga ka Hizba.
Eh, gashi Allah ya kawo ni ba.
Da ka ji an ce za a zo Hizba, ya ka gaban ka ya faɗi ko ka ji wani yanayi?
Gaskiya gabana bai faɗi ba saboda na san ba wani abu da nake aikata wanda na ba daidai ba.
Gaskiya ne. Kuma ka ji daɗin zuwa Hizba kenan?
Eh to, ba dai su ƙarasa bayanan ba, amma na san zan ji daɗin zuwa insha Allah.
Masha Allah, barka.
Tsakani da Allah, Na shiga wani yanayi wanda na ji ruɗani daga farko, amma daga ƙarshe da na tuna cewar su kiran da suka yi kira ne na a mana nasiha, a faɗakar da mu akan abin da muke wanda ba daidai ba, mu koma yin daidai, sai kuma na samu ƙwarin gwiwa da har Allah ya kawo ni yau na zo gurin nan.
An ce 'yan Hisba sun ce za su yi TikTok aure.
Na?
An ce 'yan Hisba sun ce za su yi TikTok aure.
Eh, haka suka ce.
Ke ma akwai wanda kika zaɓa zaki aure?
Eh to, ai mu dama kowa ya san mu a duniyar TikTok da Facebook da ko ina ma san mu.
Wallahi na ji farin ciki saboda na tabbatar da cewa an ce hukumar addini tana neman mutane, to abu ne na alheri ya gabato.
Baka ji wani abu irin ɗarɗar a zuciyarka ba?
A to, daga me zan ji?
Saboda me?
Saboda na san akwai waɗanda ana so a kawo gyara. Mu especially ba mu da muke kawo gyara cikin manhaja, to kuma gashi hukuma ta za ta ƙara taimaka mana, kaga alhamdulillah.
Kawo mafita akan al'amurori da suka danganci ɗabi'unmu da na kuma mutane baki ɗaya.
Masha Allah.
Yan Hizba sun neme mu za mu zo nan. To menene ka zo mana? Ai ba wani abu bane ba, dole wani abun ne mai bi na kaman ci gaban mu ne, wani abu da za su ɗan gaggaya mana.
Yanzu ka ji daɗin zuwa kenan?
Na ji daɗi wallahi, ga ni ma a ciki yanzu.
Wanda kuke zage-zage da faɗace-faɗace a cikin wani irin yanayi ka shiga?
Gaskiya ba ƙaramin daɗi na ji ba, sakamakon a ranar na yi kira wa Hizba akan wata matsala take TikTok, kuma a daren ranar sai na ga sanarwar Hizba. Na yi farin ciki matuƙa.
Na ji labarin ana cewa za a ƙara ko kuma za a yi mana aure mu yan TikTok. Kana ɗaya daga cikin wanda za ka aura a matsayin ka na mai aure?
Eh, insha Allah zan ƙara aure. Ai ka san shi.